Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. To, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode. Da farko za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Robinhood ya samu riban kuɗaɗen shiga, wato inda ribar kuɗaɗen shiga a first quarter shi ya tashi da 16% idan ka kwatanta da fourth quarter na 2022 da muka wuce, wadda amma suka bayyana wannan riban na 16% da ya ƙaru ba a ɓangaren cryptocurrency ba ne, wadda a ɓangaren cryptocurrency faɗuwa ma ya yi da 1%. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan wayar mai suna Saga ta Solana, yanzu mutum ko a ina yake a duniya zai iya yin odan wayar, wadda wannan babban nasara ne ga su kamfanin Solana ɗin sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan katafaren exchange ta Coinbase ta ƙalubalanci wato yanayin wuce gona da iri da wannan hukumar ta SEC take yi, wato Security and Exchange Commission, wadda duk wanda ya san wannan hukumar kusan takan yi ƙoƙari wajen regulating na harkar cryptocurrency, sai dai a cikin regulating natan takan saka son zuciya da ma sauransu a cikin al'amuran, wadda sakamakon haka ne wannan katafaren exchange ɗin take ƙalubalantar wannan hukumar ta SEC, wadda ta nemi da wannan hukumar ta canja, wato dole ne ta canja yanayin dokokinta don ci gaban wato kasuwar cryptocurrency, wadda wannan katafaren exchange ɗin take ganin wannan yanayin wuce gona da iri da wannan hukumar take yi iya mai da kasuwar cryptocurrency baya, wadda dama duk wanda ya sani ba ma iya waɗanda suke cikin crypto industry ba ne kaɗai suke ƙalubalantar wannan hukumar, wadda shi tsohon ciyaman na wannan hukumar ma shi ma yakan nuna wato yanayin irin yadda shi Gary Gensler yake wuce gona da iri a wajen abin da ya shafi regulating na harkar cryptocurrency. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan decentralized finance ɗin, wato MakerDAO, sun yi launching na wani sabon wani tsari na ba da wato lamuni na cryptocurrency da kuma ba da bashi mai suna Spark, wadda wannan lalle babban nasara ne da ƙoƙarin bunƙasa lamuransu na ita wannan decentralized finance ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin, sabon coins ɗin nan, meme coins ɗin nan mai suna Pepe, ko zai iya wato zai iya buge su Doge da Shiba Inu, wadda wasu suke ganin cewa akwai yiwuwar ya zarce su sakamakon yanayin yadda coins ɗin ya shigo kasuwan da ƙarfinsa sosai sosai, wadda lallai wannan coins ɗin ya shigo kasuwan da ƙarfinsa, kuma developers nasa kusan sun shigo da kuɗaɗensu kasuwan, kuma sukan yi ƙoƙari sosai sosai. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan CEO ɗin na wannan kamfanin na JP Morgan ya gargaɗi, wato ya yi gargaɗi sosai sosai dangane da wato yanayin karyewar da bankuna na ƙasar Amerika suke yi, inda yake bayyana cewa wuce gona da iri na Federal Reserve zai iya sanya abun ya yi worse ma ya wuce haka, wato abun zai iya sanyawa abun ya ci gaba, wato ya yi worse sosai sosai sakamakon yanayin wuce gona da iri da Federal Reserve ɗin take. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa wato wannan coins ɗin na Shiba ya ci wata gasa na wata exchange ta ƙasar America, inda suka yi kaman voting tsakanin wasu coins, wato cewa users su zaɓi coins ɗin da suke so a yi listing a gaba, inda shi wannan Shiba ɗin ya zo shi na ɗaya, wadda yanzu kenan shi za a yi listing. Da wannan lalle wannan coins ɗin yana da farin jini kuma ya samu nasara sosai sosai a faɗin duniya, inda yanzu za a yi listing nashi a exchange ta ƙasar America, wadda a baya kusan an yi listing nashi a exchange da dama, wani an yi listing a ta Brazil da ma dai sauransu da India, wadda lallai wannan coins ɗin da shi da mai gidansa Shiba Inu suna samun karɓuwa yadda ya kamata. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa yanayin historical data wato yana nuni ga cewa Ripple akwai yiwuwar ya motsa, wato.
Ya yi pumping da 30,000% sakamakon yanayin amfani da aka yi da irin yanayin data da ya faru a baya, ake ganin zai iya wannan motsawar. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wani labari ba zato ba tsammani akan wannan founder na FTX, wato Sam Bankman, inda ya nemi ya tunkuɗe duka wato mafi yawancin wato tuhumarsa da ake yi na abin na tuhumomin da ake masa na criminal charge, wadda wannan abu ne mai wuya a ce duka abubuwan da ake tuhumarsa da shi ya iya gaskiya ya iya dismissing nasu, sakamakon yanayin an kai ƙaran shi da dama, wato tuhumomin da dama, wadda tun lokacin da wannan exchange ɗin ta karye har yau kusan kullum ana cikin tuhuma nashi ne, wadda sai an wanke shi sai kuma wata shari'ar ta ƙara shigowa. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa bayan listing da wannan exchange ɗin ta Gemini ta yi, wato ta ba mutane mamaki sosai sosai. Ta yi wani abu na ban mamaki inda za ta ba da airdrop na 1 billion na wannan coins ɗin na Pepe. Za ta ba da airdrop na ƙwaya biliyan 1, wadda kada mutum ya je shi an ce airdrop kuma ya shiga wani link da niyan wai cewa wannan link ɗin shine za su ba da airdrop ɗin. Sai a kiyaye da shiga wani link na ba da airdrop, wadda wannan tsari da za su raba airdrop na 1 billion ɗin akwai tsare-tsare, ba wai haka kawai za su bayar da shi ta link ba. Wato yanayin yadda mutum zai yi participating a ciki shine mutum ya ɗan siya, ya siya Pepe, ya siya, ba sai mutum ya siya Pepe ba. Wato dai yadda lamarin zai kasance shine mutum ya yi retweeting na announcement nasu, wato "The exchange users should retweet the announcement", wato shine ka yi retweeting na announcement nasu kuma ka yi creating account wanda kai verify, ka yi KYC kenan, kuma ya zamanto mutum ya ɗan yi depositing na wani abu na kuɗi, wadda a zuwa 14 May wato za su sanar da idan aka gama apply zuwa 14 May zuwa 15 May za su sanar da wadda suka ci wannan gasar, wadda lallai wannan salo ne dai na a bunƙasa coins ɗin da ƙara tallata shi, wadda wannan babban nasara ne ga wannan coins ɗin sosai sosai ma, wadda wannan coins ɗin gaskiya a ɗan wannan kwanaki yana sharafinsa yadda ya kamata, duk da ɗan zuban da ya yi bayan ɗan listing nashi da aka yi a Binance. Bayan listing nashi a Binance ma kusan ai ya motsa, daga baya ne ya ɗan zuba, kuma da ma dai yanayi na bear market. Wanda wannan coins ɗin idan aka fita a bear gaskiya yana da futures masu kyau sosai sosai. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe to ya ma tashi da 46% sakamakon kusan ya ma wuce kenan, ya kai ma 54% sakamakon wato tweeting da Elon Musk ya yi a kan shi wannan coins ɗin, da sakamakon haka coins ɗin ya motsa, kusan whales suka zo suka kwakwashi trillions na coins ɗin nan, wadda wannan babban nasara ne fa sosai sosai. Wannan coins ɗin fa yana samun goyon baya, wadda wannan Elon Musk ba kusan tweeting nashi dama yakan ɗaga coins ko ma ya jefar da shi sakamakon irin yadda mutane suke kusan bibiyansa da kuma wannan nasa, wadda ga yadda yanayin tweeting ɗin ya kasance, haka yi wannan tweeting ɗin. Sakamakon haka kawai sai coins ya tashi rugugu ya ta gudu ya ba da riba. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa an yi burning na kusan 2 billion Shiba Inu a wannan satin, a inda price na coins ɗin ya tashi da 2.3%, wadda lalle wannan lokacin kenan burning ya yi amfani, wadda a satin da ya wuce an yi burning na fiye da haka ma, amma coins ɗin bai motsa hakan ba, wadda lalle coins fa shu'umin abu ne. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa Litecoins, wato yanayin addresses, wato yanayin dai mutane sun shiga sun kwakwashi wannan coins ɗin sosai sosai sakamakon gabatowar halving nasa, wato 'yan watanni ne suka rage halving ɗin ya zo shi, wadda shi ma yana da tsari na halving, wato masu mining abin da suke samu zai ragu, wadda yake samun ɗaya zai koma rabi, mai rabi zai koma kwata, mai kwata zai koma rabin kwata, wadda sakamakon wannan gabatowar halving ɗin shi ya sanya wannan coins ɗin kusan aka yi ta kwakwasan sa, amma dai bai motsa ya ba da riba yadda ya kamata ba. Amma dai kuma.
Ana sa ran idan halving ɗin ne ya gabato, coins ɗin zai motsa. Sai kuma nan inda Yuri ya ɗan ƙara ƙarin haske da yake nuna cewa kusan next halving ɗin ya gabato, saka wadda ƙasa da wata 3 ne ma, bai ma kai wata 3 ba ne ya rage a zo wannan halving ɗin. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.